Wayannan mutane da aka zo bincike ya tabbatar da cewa ba abin da suka yi. Na farko dai ba barayi ba ne. Na biyu, ba a same su da wani abu ba wanda za a ce sun yi sata ko wani abin ga. Na uku, don kawai ka ga mutum da sabon mashin bai zama wajibi ka nuna shi ka ce mishi barawo ba ne ba. Kuma haka kashe shi. Kuma ka je ka ɗauki gawar shi ka ɓoye. Kuma duka al'ummar gari a zo a yi shiru a ɓoye. Kowa ya shiru ya ɓoye, ga shugabanni, ga wane ne. So wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ba za mu bar wannan abu ba. Kuma shi ma kamar yadda muka faɗi, a duk lokacin da mutane suka yi irin wannan abu, wallahi ba za mu bari ba. So muna nan muna bincike, kuma kaman su ma da muka yi, su ma sauran muna nan an tabbatar mana da yawa wasu sun gudu. To mun tura jami'anmu kuma muna aiki hannu da hannu da sauran jami'anmu da suke makwabtanmu, kuma insha Allah za mu kamo, za mu kuma mu gurfanar da su gaban kotu ba tare da bata lokaci ba. Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da jihar Kaduna. Tabbas wannan abu ya faru a yayin da wasu bayan Allah suka fito suka hau mashin a wannan ƙauye za su je a Zaria domin su duba wani mara lafiya. To sun hau mashin, tunda su ma 'yan garin nan kusa da garin suke, suka biyo ta wannan gari inda yake nan unguwar Kalu, nan da ka wuce Maraban Jos, tsakanin Birnin Yero da wannan wuri. Aka zo aka fare musu, saboda ganin su kawai da aka yi da sabon mashin, aka zo aka fare musu ihu barayi, ihu barayi. A kafin jama'a su farga, tun da shi ɗayan ma mai suna a Muhammadu Sani, ɗan shekara 40, ba wanda bai san shi ba a wannan, yana cewa ba ku san ni ba ne, ni ba ku san ni ba ne, kaza. Amma mutanen nan suka kyankyashe, aka ci gaba da dukan bayan Allah nan, aka kashe su, su duka su biyu, da Muhammadu Sani da kuma shi wannan Aliyu Muhammad. To shi ma aka kashe su. Bayan an abin gaɗin su, aka ɗauki gawawwakin su aka kai su gona, aka je aka rufe. Wannan abu ya faru 1 ga watan wannan Julai ɗin da muke ciki, wannan watan. So duka babu wanda ya samu wannan labari a lokacin da suka yi. To sai yan uwansu suka zo suka fara neman su. Da suka fara neman su, ta kai ga sun zo wajen jami'an 'yan sanda, inda suka faɗi cewa ga fa abin da yake faruwa, ba su ga 'yan uwansu. Muka fara bincike. So binciken mu ke da wuya, a hankali a hankali muka gano, muka samu labarin sirri na cewa ai wa'annan mutane garin nan taron dangi suka yi suka kashe su, kuma suka je aka binne su a gonaki, inda muka je muka hiddo a gonan, muka shiga gonan, muka tono gawawwakin su. Aka zo aka yi iyayensu suka tabbatar da suka gane su tare da 'yan uwansu, kuma aka yi musu sallah a irin ta addinin Musulunci. Wannan abu ya sosa zuciyarmu sosai, domin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha bai yarda da wannan abu ba ko musƙala zaratan. Wannan ya sanya a yanzu haka mutum shidda suna a hannunmu, wanda kuma duka sun yi a tabbatar mana da wannan lamari da ya faru da sauransu, kuma wanda muna nan muna ƙarfafa bincike. Amma abu ne wanda zai tada wa kowa hankali. Wayannan mutane da aka zo bincike ya tabbatar da cewa ba abin da suka yi. Na farko dai ba barayi ba ne. Na biyu, ba a same su da wani abu ba wanda za a ce sun yi sata ko wani abin ga. Na uku, a mashin ɗin da suka ara, ganin sabon don kawai ka ga mutum da sabon mashin bai zama wajibi ka nuna shi ka ce mishi ɓarawo ba ne ba. Kuma haka kashe shi, kuma ka je ka ɗauki gawar shi ka ɓoye, kuma duka al'ummar gari a zo a yi shiru a ɓoye, kowa ya shiru ya ɓoye, ga shugabanni, ga wane ne. So wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ba za mu bar wannan abu ba. Kuma shi ma kamar yadda muka faɗi, a duk lokacin da mutane suka yi irin wannan abu, wallahi ba za mu bari ba. So muna nan muna bincike, kuma kaman su ma da muka yi, su ma sauran muna nan an tabbatar mana da yawa wasu sun gudu. To mun tura jami'anmu kuma muna aiki hannu da hannu da sauran jami'anmu da suke makwabtanmu, kuma insha Allah za mu kamo, za mu kuma mu gurfanar da su gaban kotu ba tare da bata lokaci ba. Kira na ga al'umma shine mu sani cewa duk abin da muke yi, Allah yana kallon mu. Mu sani cewa dukkan abin da muke yi za mu tashi gaban Allah, kuma za a tambaye mu dukkan haƙoƙin al'umma. Bai yiwuwa mutane su kasance suna ɗaukar doka a hannunsu kamar babu hukuma. Bai yiwuwa al'umma ya kasance kawai da wani ya ce wannan ɓarawo ne ko wannan wane ne, duka hankalinmu ya gushe, komai namu ya gushe, tunaninmu ya gushe, imaninmu ya gushe, addininmu ya gushe, mu rinka ɗaukar doka a hannunmu.
Wannan wani ibtila'i ne wanda za mu ce sabon abu wanda ke ƙoƙari ya shigo mana. To amma insha Allahu, in Allah ya yarda, za mu ɗauki kyakkyawan mataki domin mu tabbatar da cewa wannan abu bai sake faruwa ba. Kuma haka muna kira ga malamai da iyaye da shugabannin al'umma da duk wani ma mutane yanzu su kirawo a ɗan shiga garuruwa da kukan ku 'yan jarida, kuma ƙalubale ne a gare ku, a shiga al'ummomi, a jawo hankalin al'ummomi, a rinka nuna musu illar wannan abun. Ka zo kana kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, kuma a zo bincike a tabbatar da cewa abin da kake zargin nan nashi bai faru ba, ƙarya ne. Babu tashin hankali irin wanda ya wuce wannan. So muna kira ga al'umma, don Allah a shiga a yada wannan abu, a faɗakar da al'umma su gane cewa ɗaukar doka a hannu yana da kuskure. Wanda ka ɗau dokan na a hannun shi, zaka zo ka bincika ka tabbatar da bai aikata wannan abu ba. Kuma misali wannan abu ya faru ko kwana 10 ba a wuce ba da wannan abu da ya faru, wanda kilomita nawa ne tsakanin Maraban Jos da wannan garin, wanda da aka kashe baiwa Allah na an tabbatar da cewa babu abin da ta yi. To ku kuma makwabtansu kuma kun zo kun ƙara kashe mutum biyu haka kawai, ba abin da suke muku, ba su ji ba ba su gani ba. To a haka za mu ci gaba? A mu fa muna nan muna rubuce-rubuce ko muna bincike sosai. In muka tabbatar da mutane suna wannan abin, za mu iya rubuta wa gwamnati. Idan har al'umma muka fahimci suna ɗaukar irin wannan abin, al'umma, gwamnati na iya ƙwace wannan garin a ba mutanen da aka tabbatar da cewa za su zauna lafiya. Amma ba zai yi yayin da mutane ke wucewa kawai da kaga mutum da sabon mashin ko wani abin ya kasance abin zargi a gare ka ba. In kana zargi, ku kama su, ku bincike su, ku miƙa mana su, ko ku miƙa ma hukuma mafi kusa, ko da ta sa kai ce, ku miƙa musu su bincika. In an tabbatar da haka shikenan, in ba a tabbatar ba shikenan. Amma ɗaukar doka a hannu yana da matuƙar matuƙar illa sosai ga al'umma, musamman ka zo ka kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba da iyalan shi. Ka diba wayannan mutanen, babu wanda bai haura mu shekara 40 ba, shekara 40, da iyalansu da 'ya'yansu, ba su ji ba ba su gani ba, gaishe da mara lafiya za su je. Ba za mu bar wannan abin ba insha Allah.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.